Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce akwai yiwuwar sake tattaunawa tsakanin ƙasarsa da Iran. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da jaridar New York Post ta Amurkan, inda ya ce akwai yiwuwar za a sake komawa kan teburin tattaunawa tsakanin ƙasarsa da Iran a cikin kwanaki 2 masu zuwa. A cewar Trump, akwai yiwuwar wani abu ya faru cikin kwana 2 masu zuwa, kuma za mu fi so mu je Pakistan, kamar yadda Trump ya shaidawa jaridar. Jiragen ruwa huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa ta mashigar Hormuz. Bayanan da BBC ta tantance sun nuna cewa jiragen ruwa guda huɗu masu alaƙa da Iran ne suka ratsa ta mashigar ta Hormuz tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na toshe mashigar a jiya Litinin. Biyu daga cikin jiragen sun tashi ne daga tashoshin ruwan na Iran, ɗaya daga cikin waɗanda aka ƙaƙaba wa takunkumi ya yi gabas daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sai kuma na huɗu wanda ke ƙarƙashin takunkumin Amurka wanda ya yamma ta cikin mashigar. BBC ta yi amfani da bayanan da ake samarwa da ke bibiyar sufurin jiragen ruwan na duniya. Sai dai zai iya yiwuwa wasu daga cikin jiragen ruwan na iya bayar da rahotannin sufuri na bogi. To sai dai China ta caccaki Amurkan kan toshe tashoshin ruwan na Iran. Ma'aikatar wajen China ta yi Allah wadai da toshe tashoshin ruwan ƙasar Iran da Amurka ta yi, inda ta bayyana lamarin a matsayin mai hatsari kuma rashin sanin ya kamata. A jiya Litinin ne dai jiragen yaƙin ruwan Amurka suka toshe tashoshin bayan da tattaunawar tsakanin Amurka da Iran ta ci tura a Pakistan. Ma'aikatar harkokin wajen China ta bakin kakakinta Guo Jiakun ta gargaɗin cewa rufe tashoshin ruwan zai ƙara ta'azzara rikicin ne, sannan zai yi zagon ƙasa ga tsagaita wutar da aka yi. Jiakun ta kuma ce rahoton da ke nuna cewa China na shirin kaiwa Iran sabbin garkuwar sararin samaniya zuwa Iran ƙarya ce tsagwaranta. Ita kuwa Italiya ta dakatar da yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Isra'ila. Kafafen watsa labarai na ƙasar Italiya sun rawaito cewa ƙasar ta dakatar da yarjejeniyar makamai da ke tsakaninta da Isra'ilan. Firaministar Italiya Giorgia Meloni, wadda ta shaida hakan kamar yadda kamfanonin dillancin labarai na cikin gidan ƙasar suka rawaito, ta kuma nemi buƙatar lalle a buɗe mashigin Hormuz. Meloni ta ce gwamnatin ta ta yanke hukuncin dakatar da sabunta yarjejeniyar wadda ake sabuntawa duk shekaru 5 saboda yanayin da ake ciki. Italiya ce ƙasa ta uku bayan Amurka da Jamus da ke siyarwa Isra'ila makamai mafi yawa, kamar yadda alƙalman cibiyar Stockholm International Peace Research Institution ta bayyana. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce barazana da ƙarfin soji ba za su sa Iraniyawa su yi gezau ba. Pezeshkian ya ce a shirye Iran take domin ci gaba da tattaunawa, sannan kuma hulɗar jakadanci ita ce hanyar da za ta fi kowace wajen wanzar da zaman lafiya. Pezeshkian ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa ta waya da shugaban Faransa Emmanuel Macron, kamar yadda kafafen watsa labarai da dama suka rawaito. Rahotanni sun ce Pezeshkian ya faɗa wa Macron cewa barazana da matsin lamba da kuma ƙarfin soji ba za su warware komai ba, illa ma su ƙara dagula matsalolin da Amurka ta ƙirƙirarwa kanta. A ƙarshe shugaban na Iran ya kuma ce ya kamata Turai su ƙarfafa wa Amurka gwiwa wajen bin dokokin ƙasa da ƙasa. A nan kuma Iran ta ce ta yi asarar dala biliyan 270 a yaƙin Amurka da Isra'ila. Gwamnatin Iran na ƙoƙarin yin ƙiyasin asarar da ta tafka sakamakon yaƙin da ta yi da Amurka da Isra'ila domin sanya asarar a cikin buƙatunta na tattaunawa da Amurka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim News ya rawaito. Da take magana da kafafen watsa labarai a ƙasar Rasha, mai magana da yawan gwamnati Fatima Muhajirani ta ce kiyasin fari ya nuna cewa ƙasar ta yi asarar da take dalar Amurka biliyan 270, kuma alƙalman za su iya sauyawa. Ta kuma ƙara da cewa jami'ai a Iran na ci gaba da yin kiyasin, wanda ta ce sun haɗa da duba gine-ginen da aka lalata da kuma kuɗin shigar da ƙasar ta rasa sakamakon rufe masana'antu. Biyan diyya dai na ɗaya daga cikin buƙatun da ke ƙunshe a cikin daftarin yarjejeniyar da suka ƙulla da Amurka a ƙarshen mako. Shi ma mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya zargi Iran da ta'addancin tattalin arziki. J.D. Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigin Hormuz da hana jiragen ruwa bi. Ya ce shugaba Trump ya nuna cewa shi ma ƙwallo ne a wannan harka.
Ya kuma zargi Iran da tsilla-tsilla a lokacin tattaunawar ƙarshen mako, inda ya ce na sa ran Iran ta buɗe mashigin gaba ɗaya, ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta. A ƙarshe ya ce duk da haka an samu ci gaba sosai a tattaunawar. Labaranmu na ƙarshe a wannan dare shine Lebanon da Isra'ila za su yi ganawar gaba da gaba a karan farko. Ana sa ran jakadan Isra'ila da na Lebanon za su shiga Amurka domin tattaunawa ta gaba da gaba a birnin Washington a nan gaba. Nan shine karan farko a cikin gwamman shekaru inda jami'ai daga ƙasashen biyu wanda ba su da alaƙa ta diflomasiya za su yi hakan. Da farko dai hukumomin Lebanon na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yankin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wanda Iran ke marawa baya, amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan magana, dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamanta. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar, inda Hezbollah ta kafe lalle cewa Lebanon ta fice daga wannan sha'ani. A jiya Litinin ne shugaban ƙungiyar Na'im Qassem ya ƙara jaddada matsayar cewa ƙungiyar ta kawar da yiwuwar tattaunawa ta kai tsaye da Isra'ila. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.